Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin wasanni wanda ke zuwa muku daga nan Dala 360, tasha albarka. Sunana Umar Ishaq Umar Sharda, zan kasance da ku a cikin shirin, inda a yau za ku ji cewa Arsenal na neman Toney da Pablo, inda Mbappe ya sauya shawara akan ƙungiyar PSG. Arsenal ta tuntuɓi wakilin Ivan Toney a shirin da take yi na cinikin ɗan wasan na gaba na Brentford kuma ɗan Ingila, wato Rudy Galetti. Hakan kuma Arsenal ɗin ta sanya sunan matashin ɗan wasan tsakiya na Sao Paulo Pablo Maia, ɗan Brazil mai shekara 21, a cikin waɗanda za ta nema a watan Janairu. Kylian Mbappe baya son barin Paris Saint-Germain a watan Janairu duk da cewa kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar nan. Fulham za ta nemi kuɗin da ya kai fam miliyan 60 a watan Janairu daga duk wata ƙungiyar da ke son ɗan wasanta na tsakiya na Portugal Joao Palhinha, wanda ake alaƙantawa da tafiyar Bayern Munich ko Liverpool ko kuma Arsenal. FIFA ta sauya filin wasan da za a buga wasan Najeriya da Burundi. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta mayar da wasan zagayen ƙarshe na neman shiga cikin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 20 na shekarar 2024 tsakanin Najeriya da Burundi daga Bujumbura ta ƙasar Burundi zuwa Dar es Salaam da ke makwabciyar ƙasar Tanzania. FIFA ta yanke shawarar ɗaukan wannan mataki ne domin abin da ta kira rashin kyawun filin wasan da tun farko aka shirya za a buga wasan, inda ta ce bai dace da karɓar bakuncin wasan ba tsakanin Najeriya da Burundi. Duk wadda ta yi nasara za ta samu tikitin zuwa ƙasar Colombia, inda za a buga kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 20 a 2024. Manchester City ta yi nisa a tattaunawa da ɗan wasan River Plate mai shekara 17 Claudio Echeverri, yayin da ita kuma Chelsea ke nuna kwaɗayinta kan ɗan wasan na Argentina. Barcelona na fuskantar ƙalubale daga Manchester City kan cinikin ɗan wasan Fluminense na tsakiya Andre mai shekara 22, yayin da Pep Guardiola da ke farautar matashin daga Brazil ake ganin yana fuskantar barazana daga Liverpool da Fulham. Ƙungiyoyin Premier na ci gaba da barazanar ƙwace musu manyan 'yan wasa daga Saudiyya, inda ake samun ƙarin kulob ɗin Saudiyya da ke nuna zawarcinsu kan manyan 'yan wasan da ake tashe. Manchester United ta bi sahun Manchester City da Liverpool a zawarcin ɗan wasan tsakiya a Jamus Joshua Kimmich mai shekara 28 daga Bayern Munich. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labarin wasannin, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon shirin. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala, ko kuma ku turo mana ra'ayinku ta WhatsApp akan wannan lambar waya 09116844474. A madadin sashen wasanni na Dala 360, sunana Umar Ishaq Umar Sharda nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.